أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassara mafarkin lemun tsami. Ga abin da Sheikh Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 306. Yake cewa shi lemun tsami a cikin mafarki ganinsa wata magana ce marar daɗi. Duk wanda ya mafarkin lemun tsami mai yawa ana nuna masa akwai jinya da za ta same shi. Idan kuma lemun tsamin watan mai ruwan toka ne, ko mutum ya ga ya ci shi, to lallai haƙiƙa mai samun dukiya ne. Korensa kuma alkhairi ne. Dukkan fakiha, abubuwan marmari da suke da alama da tsami-tsami, sukan cewa idan ya zama ya yi ruwan toka zunubi ne, ko kuma wani abu marar daɗi. Idan ya zamanto kore ne kuma abubuwa ne na jin daɗi. Ita shi kuma iccen lemun tsamin shi kansa wani namiji ne mai amfani ga mutane, saboda ana yin magunguna da lemun tsami da itacensa da yawa. Wasu ka ce wata mace ce mai alkhairi wadda za a iya fuskantar alkhairi a hannunta. Mutane su ci gaba da bibiyar mu a lambobin da muke sa editing, saboda in wani ya yi mafarkin lemun tsami aka ce masa maiwa dukiya zai samu ko wani abu mara daɗi, wani kuma ƙila zai samu sharri ne zai samu. Ya danganta da yanayin shekaru, ɗabi'a, al'ada, addini. Jama'a, assalamu alaikum.